Assalamu alaikum. Matakin nasara kashi na uku. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Su Hassana kam ba su taɓa sanin cewa mahaifin nasu mutumin Nijar ba ne. Farkon da larurar da ta same shi, an kai shi asibiti, an nemi kuɗin da za a yi masa aiki kusan naira miliyan 1. Kuma sai an ajiye wannan kuɗi za a taɓa shi. Wannan al'amarin ba ƙaramin tada hankalin Inna da su Hassana ba ya yi ba. Shin ina za su samu waɗannan kuɗaɗe haka da ba su taɓa ganin irin su ba, balle su san ma yawansu? Da farko dai Inna wajen wani wanta ta je ta kai masa kukanta. Shi dai wannan wan nata ya kasance mutum ne mai hali sosai, a kasuwar Ƙofar Ruwa yake, ɓangaren 'yan rodi. Babu shakka yana da kuɗi, to sai dai ya kasance irin mutanen nan ne marasa adalci, marasa imani, masu wulaƙanta zumunci. Ba shi da kirki ko kaɗan, mutumin banza ne. Bayan sun gaisa, ta gabatar masa da ƙoƙon bararta da ya taimaka mata, ko da ma bai biya kuɗin duka ba, ya ɗan bata kaɗan a ciki. Idan ya so ita sai ta shiga rigar arzikin wasu masu hannu da shuni na unguwar tasu ta barato sauran. Mutumin nan sai ya ƙeƙashe ƙasa, ya murtuke fuska, ya haɗa girar sama da ta ƙasa, ya haɗa rai kamar wanda aka aikowa da labarin mutuwarsa. Ya ce, "Yanzu fa kasuwa babu ciniki, zama kawai ake yi, idan an je babu harka, saboda haka a yi haƙuri sai dai nan gaba." Inna ta fara masa magiya don Allah ya taimaka, ko da rabin kuɗin ne ya basu, a samu a ceto rayuwar wannan bawan Allah. Matarsa ma ta sa baki da cewa, "Alhaji, don Allah ka duba wannan buƙata, ka ceci lafiyar mutumin nan, ka duba zumunci." Tsawa ya daka mata tare da cewa, "Ke, dakata min don Allah. Ku me yasa mata yawancin ku ba ku da tunani ne ko kaɗan? Ta yaya kasuwa ba a samun ciniki kawai sai na ɗebi kuɗi a je wani wajen can daban inda ba za a ba da tabbas ɗin za a amfane su? Kar ki sake min irin wannan. Idan ina magana da mutane kada ki ƙara sa baki." Ta ce, "Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Nan Inna ta taso gwiwarta a doke tamkar an sa sanda an doke mata su. Ta yi da na sani da nadamar zuwa wajen wannan ɗan uwan nata. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Bayan Inna ta dawo gida, tunani ya ƙi barinta zuciyarta. Take sanar da su Hassana irin cin zarafin da yayan nata ya mata. Su ma ransu ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Nan suka yanke shawarar zagayawa neman taimakon masu kuɗi unguwar tasu. Duk da cewar an sami a sanadiyar aikin wahalar wankin kayan mutanen unguwar ne ya gamu da wannan cuta, musamman ma masu kuɗi. Amma dududu abin da suka haɗa masa bai kai naira 50,000 ba. Daga mai bada naira 5,000 sai mai bada 2,000 sai mai bada 5,000 hallau. Mafi girma shine wanda ya bada 10,000. Yana ganin yayi gagarumin ƙoƙari. Kusan sati 2 yana kwance a asibiti babu wata kulawa, sannan kuma ba a samu kuɗin da za a yi masa aiki ba. Don haka sai aka sallame su suka komo gida. Kashi da fitsari komai a inda yake a nan yake yi. Inna ke gyara masa idan ya ɓata jikinsa. Wannan shine musabbabin da ya tilastawa Hassana da Usaina shiga wancan aikin na kamfanoni. Ba wai don sun samu kuɗin da za a yi wa mahaifinsu magani ba, sai don su sami abin da sakawa a bakin salati da rufawa kai asiri. Yau su samu aikin gobe da su rasa. Yau su samu aikin gobe su rasa. Yau suna wannan kamfani, gobe suna wancan. Haka suke yawo a kan hanya kullum kamar kuɗi. Yanzu haka sun shafi kusan watanni 8 suna wannan aikin bautar. Hassana da Usaina 'yan mata ne kyawawa, kyawawa ne masu diri da sura mai matuƙar kyau. Farare ne sosai, sai dai wahala ta sa sun ɗan yi duhu kaɗan. Suna da doguwar fuska, hancinsu siriri ne da baƙin ƙaramin madaidaici. Ga kuma idanuwansu tubarakallah, kamanninsu ɗaya, sai dai Hassana ta ɗan fi ƙiba kaɗan. Wannan ita ce siffa ɗaya tak da take bambance su. Babu namijin da zai haɗa ido da su face ya yi kwaɗayin samun ɗaya daga cikinsu a matsayin matarsa. Yara ne masu nutsuwa da kamun kai, suna da kunya sosai, zancen banza ko shigar banza ba ɗabi'arsu ba ce, ba masu da isasshiyar suturar da za su yi irin wannan shigar fitsarar.
Wannan siffofi da halaye yasa suke ba mutane sha'awa, ba ga maza ba kawai har ma ga mata da 'yan uwansu. Kowacce takan yi saurayi, amma ba sa jimawa sai a neme su a rasa, sun daina zuwa. Munafukai abokan zama ne ke zuge samarin da cewa ai ba yaran kirki ba ne, yawon banza suke, da haka suke riƙe da iyayensu. Wannan sharri da yarfe duk na fitowa ne daga wata munafukai a gidan nasu, ana kiranta da Ladiyo mai waina. Ita ce babbar munafukar da take kawo wannan sharri. Ta shahara wajen haɗa gulma da munafurci. Zaman kanta take tun bayan da mijinta ya yi mata saki uku a sanadiyyar haɗin gulma. Sai ta ci gaba da zama a gidan tana biya wa kanta haya. Sana'ar ta sai da waina take a tasha. Tana da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Wannan mata ta yi masifar tsanar su Hassana saboda mijin nata kafin su rabu yana taimakawa su Hassanar. Wannan kenan. Mu kasance a babi na huɗu. Ko